A da can dai shi Aliko ba Hizba ya gina masallaci ba, kuma babu wani wuri da aka yi bayani na cewar sun taɓa zama da mutanen Hizba akan zai gina musu masallaci ko kuma su ya gina ba, babu wannan yarjejeniyar. Saboda zama da aka yi a gidan gwamnati a gaban wakilin mataimakin kwamishinan 'yan sanda da kuma wakilin mataimakin darakta na DSS da kuma general wanda yake shine mai kula da harkar tsaro da shauransu, wanda shine chairman, da kuma malamai da kuma wakilan Hizba, ba wanda ya zo da cewar akwai wata yarjejeniya tsakanin Aliko da mutanen Hizba akan cewar an gina musu masallaci ko za a gina musu masallaci ko dan su aka gina. Babu wata yarjejeniya akan haka. Su kawai dai abin da aka sani shine su 'yan Hizba ne sun ga yana gini, bai gaya musu zai yi gini ba, bai kuma yi shawara da su ba yake gininsa, da aka yi ci gaba da gininsa. Su kuma ba su yi masa magana cewa yana yin gini a kusa da su ba. Shi bai gaya musu zai yi gini ba, bai shawara da su ba, su dai sun gana gini. Ba wani abu da ya gudana a tsakaninsu. Wannan shine gaskiyar magana. To daga baya kuma da aka zo aka samu wannan rashin fahimta, abin da aka yanke shawara shine a gaban dukkan malamai da shugabannin Hizba din shine cewa kowa ya yi sallarsa, ya sai dai kawai a saba lokaci kamar yadda aka warware matsalar wannan saɓani na masallacin Sahaba da na Jami'ar Rahama.
Na'am.
Da haka to shi ma ka aka yi cewa su 'yan Hizba su ci gaba da sallar juma'ar su a masallacinsu, kuma tunda su suka fara sallah a wurin, to su za su fara sallah. Idan sun gama sallah da kamar minti 15, sai kuma su misali idan waɗannan sun tara sallah ƙarfe 1, waɗannan sun tara sallah kamar 1:15 ko 1:30. Don haka su 'yan Hizba tunda su suka fara sallah a wuri, su za su fara yin sallah. Tunda wannan ba wani abu ne sabo ba, in aka je Masar za a ga masallacin Ibn Qalawun da masallacin Aliyu Juma'a, harabar mutanen da suke zaune a harabar Aliyu Juma'a za a samu waɗansu sun zo masallacin Ibn Qalawun, kuma harabar Ibn Qalawun za a samu sun zo masallacin Aliyu Juma'a. Bai saba shari'a ba, ko bai saba wani hadisi ko wata aya ba da shauransu. Da haka tunda bai saba addini ba, da haka kowa ya je ya yi sallarsa a masallacinsa.
Akar makalla, wancan magana ta shi Aliko da su Malam Daurawa masu Hizba sun ɗan yi magana na jaki bene sanda aka ce suka nuna kamar ya musu wani alkawarin su zai bawa. Majiyoyinmu ne daga Hizba suke faɗa. Sanda aka yi wannan tattaunawa an yi a gaban shi Malam Aliko da su Malam Daurawan duk sun yarda cewa eh babu wannan yarjejeniya.
Ai babu wani abu. Ai tun daga lokacin da aka fara gina masallaci na Aliko har ya gama, ba inda ya zauna da wani suka yarjejeniya. Daman shi tun farko masallacinsa ya gina shi don ya bawa Rijiyar Lemo, kuma shi ya bawa masallaci. Amma ba inda suka taba zama da wasu mutanen Hizba aka yi wata yarjejeniya ko ta ɓoye ko ta bayyana, babu wannan.
Zaman da aka yi malam da shi Alikon da su Malam Daurawan aka zauna?
Zaman da aka a gidan gwamnati akwai shi komanda shi Sheikh Malamini Daurawa da shi kansa Dr. Mujahid da shi kansa DG Sufi. Su uku nan duk suna zaune a gabansu aka yi.
Shi Malam Alikon fa?
Shi Aliko yana nan shi ma da shi a zaune a wurin.
Kuma a wajen ya faɗa cewa ba su yi wata yarjejeniya ko ta kusa ko ta nesa.
Babu ita.
Kuma sun ansa haka su Daurawa.
Ai ba ma wanda ya kawo cewa abinda suka tsaya a kansa laifinsa ko wannan su ce aka ce ya yi laifi. Shi laifinsa ba wai doka ya saba wa, bai saba wa Allah ba, bai saba wa dokar ƙasa ba, sai dai bai kamata ba. Kuskuren Aliko shine da ya zo gina masallacinsa da waye bai tuntuɓe su ba a matsayinsu na makota. Su kuma da suke ganin cewar suna da ganin cewar bai kamata a zo a yi musu wannan a makocikace su da haka ba, su kuma ba su yi magana sun ce ba su yarda ba. Shine ma wani barista Ishaq aka yi magana cewar a matsayinsa na lauya cewar to idan da sun zo sun ce suna da korafi to ba su yi ba. Duk mutumin da aka zo aiki ya zama da bai nemi haƙƙinsa ba, gina cewa ba su da wani haƙƙi, amma da suna da damar su korafi. To tun da ba su korafin ba aka fara gina aka gaba ba inda suka yi korafi, haka yanzu ba su da haƙƙi. Ma'ana dai shi Aliko babu inda ya saba wa shari'a ko ya saba wa doka, sai dai kawai bai kamata ba, bai dace Ya zama na bai a matsayinsu na makotansa bai musu magana ba. Amma babu wannan, domin muna zaune a gabana aka yi komai da komai.
To, malam, ka yi maganar saba lokaci kamar yadda aka yi na Sahaba. Muna da labarin cewa tunda aka yi yarjejeniyar nan ta Sahaba na masallacin Juma'a, Sahaba ya sa ya ɗau lokacinsa na asali, su kuma Jami'in Rahama tunda su suka zo daga baya su ɗau lokaci minti 15 ko minti 30 bayan Sahaba. Muna da rahotannin cewa ana ta karya wannan ka'ida, ba a bi. Wani zubin ana sallah a Sahaba ɗin ka ji su ma Jami'in Rahama ɗin sun tayar. Ba ka ganin ko da an tsaida irin wannan yarjejeniya ga masallatai sai ka ga ba sa da'a ga irin wannan yarjejeniya kamar yadda yanzu take faruwa a Sahaba ɗin?
To, ai ka san tunda mutane sun saba da rashin girmama doka da oda da kuma rashin bin ka'ida da tsari, amma tunda dai ba a faɗa, ba a rigima, wanda ya ga dama ya zo ya bi masallacin Sahaba, wanda ya ga dama ya zo Jami'ar Rahama, ba wanda yake faɗa da wani. Kuma yin wannan ma zai fi taimakon mu, domin har da muke cikin rashin wayewa da rashin gogewa da abu ɗan ƙanƙani sa mun rigima da faɗa. To a irin wannan ne ma zai sa sai a daina in ya zama da kowa ya gani. Misali, domin masallacin Sheikh Inyas na Gadon Kaya da masallacin Usman bin Affan, ai kaga da can an tada jijiyar wuya, amma yanzu ba kowa ya kama gaban sa suna harkar su. Haka wannan shi zai taimake mu ma, saboda rashin wayewa da gogewa ta rayuwa ta yi mana yawa. Irin wannan ne zai taimake mu ma mutane su daina rigima akan saɓanin fahimta da ra'ayi.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.